Na uku sai Jibrilu ya daka ma burakan tsake, natsu, kin san wanda zai hau bayan ki? Wannan da zai hau bayan ki a halittan Allah ba mai girma irin shi, huwa akramu khalqillahi. Saboda haka ki natsu. Yana gaya ma buraka haka kawai sai ga burakan tana zufa. Asan abin da zai sa ka ga zufan doki ba ƙaramin magana ba ne. Sai ga buraka na zufa saboda ta ji kalman da ya fita. Sai annabi ya hau bayanta. Annabi na hawa bayanta, shi kuma Jibrilu yana nan. Ita burakan, annabi ya ce inda ta daga ido, inda ta gani nan take sauke kofatanta. Baitul Maqdis, duk annabawan nan su 124,000 Allah ya tara su a masallacin Kudus, suna jira wa zai ba da sallah. Su ma ba su san wanda zai ba da sallah ba. Kawai annabi da ya zo da Jibrilu ya daura dabban manzon Allah, sai ya ce ma annabi dakata. Sai ya shiga masallaci. Yana shiga masallaci sai ya ce, ya ku jama'a annabawa, kowa ya daidaita sahu, liman ya zo, za a tada sallah. Kowa ya haka yana jira ya ga waye liman, waye liman. Adamu na ciki, Ibrahim na ciki, Musa na ciki, Isa na ciki, Salihu, duk annabawan nan da ka sani. Sai da suka daidaita sahu a masallacin Kudus, sai Jibrilu ya leka waje ya ce, to tafaddal ya sayyidal mursalina. Kawai sai suka ga haske fau, hasken nan na shigowa, kawai annabi ya shigo. Duk wani mai haske a cikinsu sai hasken ya yi riba ya koma inda ta fito. Dama hasken nashi ne, aro aka ba shi. Sai hasken ya koma. Da hasken ya koma, kawai Jibril ya ce ba mu sallah. Abin mamaki, tun da aka yi wannan sallah har yau ƙasa ba ta taɓa samun irin wannan sallan ba. Da limami da ladani da mamun da wurin, har yau ba a sake maimaitawa ba. Da aka tada sallah, ai aka zo za a tada sallah, duk Annabi Ibrahim na kallo, Annabi Adamu na kallo, suna kallon annabi. Kawai sai Jibrilu ya ce waya a ba da sallah. Shi Jibrilu shine ladan, annabi shine liman, annabawa su ne mamu. Da Allah akwai irin sallan kuma da za a sake irin wannan? Ai wannan sallan sunanta dole ma Allah ya karɓa, tunda annabi na ciki, annabawa jakadun Allah ne. Aka gama sallah, a wannan gurin da aka gama sallah sai annabawa kowa ya zauna yana faɗin irin godiyan da Allah ya yi mashi. Kowa ya zauna. Annabi Adamu ya miƙe ya ce, na gode ma Allah da ya sanya ni abul bashari, farkon halitta. Ya zauna. Annabi Shisu ya ce, na gode ma Allah da Allah ya sanya ni ni ne farkon ɗa da aka haifa aljanna. Annabi Nuhu ya ce, na gode ma Allah, ni ne farkon manzanni. Annabi Idrisu ya ce, na gode ma Allah. Annabi wannan, annabi kowa, annabawan nan kowa ya faɗi kirarinsa. Annabi Ibrahim ya ce, na gode ma Allah da ya sanya ni ni ne ba da. Na gode ma Allah da ya sanya ni abokin maganan Allah. Annabi Isa ya ce, na gode ma Allah da ya maida ni ni ne ruhin Allah. Allah bai da rai amma Isa ruhun lahi ne. Suka zauna, sai Annabi Ibrahim ya ce ma annabi, to kai tashi ka faɗi mu ji naka. Su suna ce duk abin da za su faɗa sun riga sun faɗa, annabi bai da abin da zai faɗa. Annabi na miƙewa tsaye haka, yana miƙewa tsaye sai ce masu kawai, alhamdulillahi allazi ja'alani fatihan khatiman. Sai koma ya zauna. Da Allah annabi ya yi salatul fati a nan ko bai yi ba? Kaga salatul fati a nan ta fara fitowa, ja'alani fatihan, mu ko muna cewa alfatihi lima uliga. Sai ce kuma annabi ya ce hatiman, kuma muna cewa wal lima sabaka. Da Allah salatul fati ya fito ko bai fito ba? Kaga ashe ba ma akan Shehu Tijjani aka fara salatul fati ba. Dolen ka kai yadda annabi shine huwal fatihu kuma shine huwal khatimu, sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Sai annabi ya zauna, Annabi Ibrahim ya miƙe tsaye, sai ya ce, jama'a annabawa, kun ga wannan kalman da wannan ɗan nawa ya faɗa, da shi ne ya wuce mu, da shi ne ya rinjaye mu. Suka yi bankwana, annabi ya tafi kawai. A nan